Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da shigowa wannan channel na Ishara TV Arewa. Ina muku maraba da zuwa. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel, to don Allah ka danna mana subscribing, ka yi liking kuma ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku saurari zazzafan martanin da Dr. Ahmad Gumi ya yi game da hana shi aikin haji da hukumomin Saudiya suka yi. Ai saurare lafiya.
A ha'ula allazina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum, to habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Aikin ya ɓaci don ka zo ka ce Saudiya ta yi kaza, wai wani ke cewa wai na shiga Saudiya, na shiga Saudiya, amma ba irin wannan Saudiya ba. Domin duk malamai na da ke cikin Saudiya yanzu, kowa ɗayan biyu, ko an kama shi ko ya ne dan yana tsoro. Kun sa abin da suke gaya mana in muna tare da su? Ƙasar da malamin Allah rabbani yana tsoron ya yi magana. Kun san malam ke cewa duk lokacin da kuka ga ba wa'azi, kai hana wa'azin shi kan shi menene? Menene? Kafirci. Duk mai hana wa'azi kafiri ne, domin bai so a gaya wa mutane hukuncin Allah. Malamai ba sa iya magana. An ɗauko maƙudan kuɗi, sai duniyar ta ƙare fa, duk alamun ƙarshen duniya ya zo fa duka. Amma yanzu ne ake so a gina duniya a ji daɗi, a kashe maƙudan kuɗi. Ana ko kai kashe maƙudan kuɗin nan, bai kamata wani ya fito ya ce wannan kuskure ne ba. Malami wanda yake yaktumu imanahu shine wato ya ce ma kamar yanzu akwai malami, babban malami a haram yana sallah, ya ce a'a, ni na resign. Kun taba ganin limami ya resign? Wa zai so ya resign daga Ka'aba? To amma idan matsala ce, to shine wani gashi a Najeriya bai san abin da ake ciki ba. Duniya tana so ta birkice. Ana ƙoƙari a shiryar da mutane, kakka ku ɗauki wani addini wurin wani sai abin da ke gabanku na abin da magabatanmu suka ruwaito muna shine addinin gaskiya. Kakka ce na ga ana yi a Saudiya, ko na ga ana yi a Misra, ko na ga ana yi a Iran, ko na a'a, duk wa'annan ba su ne addini ba. Addini gashi nan a gabanmu muna karantawa wannan ɗin nan. Saboda haka Saudi Arabia sai dai mu mata addu'a, Allah ya canja, ya gyara shugabanni in za su gyaru, ba za su gyaru ba Allah ya canza su. Amma ai ba su suka fara, kafin su akwai Turkawa, kafin su akwai wane, kafin su akwai wane, su ne suka fara zuwa. To Allah ya ce isa shaitan an yi fi jaziratul Arab. Ana ƙoƙarin gyara su ne don kar ta rushe, ba masu ta rushe, ba masu ta rushe. Kuma abun mamaki, abun takaici kai, mai kawo wanda aka saka shi ne shugaban mai kawo tarfihiyya, wai wato jin daɗin walwala, jikan Muhammad ibn Abdul Wahab, jikan shi Ali Sheikh. Saboda haka aulawiya ake bi, wanda aƙidar shi ta zama safiya, ta ba shirki, to wannan ya zai ci nasara. Domin Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wanda aƙidar shi na da kyau. Amma kuma Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi mattakhazuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. In kaga mutane sun jibinci kafurai haka, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا إن هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم. Wata rana Allah zai zo da wani abu, masu runguman kafurai, masu tsotson nonon kafurai, masu abokantaka da kafurai, masu ba kafurai dukiyarsu da rayuwarsu da komansu. Allah zai zo da wani al'amari. Kuma wani za ku ce a ha'ula allazina aqsamu billahi jahad aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu. Ba suna da aiki ba? Sun yi aikin ƙwarai, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ya ce aikin su ya me? Ya lalace.
Dan me? Dan runguma wa? Dan rungumar Yahudu da Nasara. Yau Allah ya zo muna da wata fitina wanda hankalin duka duniya, da mumininta da kafirinta da musulminta da munafikinta, duka musulmi kowa ya gane cewa ɗan adam ya shiga babban haɗari. Ɗazu nan ke ganin a Turai fa da yawa Turawa ba su iya bacci, kullum hankalin suna tunani ana kashe yara, ana kashe mata. In president na America ya zo ana mai ihu, a hana shi magana. Duniya hankalin kowa ya tashi. Amma su ƙasashen Larabawa, a gabansu Saudiya, ga su nan dumu-dumu dumu-dumu cikin barna, dumu-dumu cikin barna. A ha'ula allazina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum, to habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Aikin ya ɓaci. Don ka zo ka ce Saudiya ta yi kaza, wai wani yake cewa wai na shiga Saudiya, na shiga Saudiya, amma ba irin wannan Saudiya ba. Domin duk malamai na da ke cikin Saudiya yanzu kowa ɗayan biyu, ko an kama shi ko ya me, dan yana tsoro. Kun sa abin da suke gaya mana in muna tare da su? Ƙasar da malamin Allah Rabbani yana tsoron ya yi magana. Kun san malam ke cewa duk lokacin da kuka ga ba wa'azi, kai hana wa'azin shi kan shi menene? Menene? Kafirci. Duk mai hana wa'azi kafiri ne, domin bai so a gaya wa mutane hukuncin Allah. Malamai ba sa iya magana. An ɗauko maƙudan kuɗi, sai duniyar ta ƙare fa, duk alamun ƙarshen duniya ya zo fa duka. Amma yanzu ne ake so a gina duniya a ji daɗi, a kashe maƙudan kuɗi. Ana ko kai kashe maƙudan kuɗin nan, bai kamata wani ya fito ya ce wannan kuskure ne ba. Malami wanda yake yaktumu imanahu shine wato ya ce ma kamar yanzu akwai malami, babban malami a haram yana sallah, ya ce a'a, ni na resign. Kun taba ganin limami ya resign? Wa zai so ya resign daga Ka'aba? To amma idan matsala ce, to shine wani gashi a Najeriya bai san abin da ake ciki ba, duniya tana so ta birkice. Ana ƙoƙari a shiryar da mutane, kak ku ɗauki wani addini wurin wani sai abin da ke gabanku na abin da magabatanmu suka ruwaito mana shine addinin gaskiya. Kakka ce na ga ana yi a Saudiya, ko na ga ana yi a Misra, ko na ga ana yi a Iran, ko na a'a, duk wa'annan ba su ne addini ba. Addini gashi nan a gabanmu muna karantawa wannan ɗin nan. Saboda haka Saudi Arabia sai dai mu mata addu'a, Allah ya canja, ya gyara shugabanni in za su gyaru, ba za su gyaru ba Allah ya canja su. Amma ai ba su suka fara, kafin su akwai Turkawa, kafin su akwai wane, kafin su akwai wane, su ne suka fara zuwa? To Allah ya ce ya isa shaitan an yu'badu fi jaziratul Arab. Ana ƙoƙarin gyara su ne don kar ta rushe, ba masu ta rushe, ba masu ta rushe. Kuma abun mamaki, abun takaici kai, mai kawo wanda aka saka shine shugaban mai kawo tarfihiyya, wai wato jin daɗin walwala, jikan Muhammad ibn Abdul Wahab, jikan shi Ali Sheikh. To kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ko? Saboda ka duk yanda kaga mutum ya lalace, duk yanda kaga mutum ya lalace, Allah ba shine mai shi ba, rana ɗaya sai Allah ce dawo. Kuma duk yanda kaga mutum akan addini, rana ɗaya ba Allah ne mai shi ba, Allah zai ce ɓace. To yaushe kuka sa ma kanku wane wane shaƙi ne, wane ɗan aljanna ne? Tun a duniya kun fara raba aljanna da za ku ce a'a, ka a haɗu da wannan, ka a yi magana da wannan. Kai ka tsira da kake cewa ka yi magana da shi don kana iddiyayin sunna. Wa ya gaya maka sunnan ta shige ka? Wai su kita wane ɗan sunna ne, wane ba ɗan sunna ba. Kai wa ya gaya maka kai ɗan sunna ne da za ka ba mutane sunna? Ka yi ƙoƙarin ka mutu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sannan kuma Ku sani wani abu. Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi. Duk wanda ya wani yunkuri ko yaya yake, in niyyar shi dan ya islah, sulhu tsakanin musulmi, su zo su haɗe su zama abu ɗaya, bil hikima wal mau'izatil hasana da abubuwa da yawa, duk wanda ya haka yana da lada. Malam Allah ji kanshi, shi ya nuna ɗariƙu ba su da kyau, shi ya nuna ɗariƙu, amma ya so a yi musu, a bi su a hankali, ya so a bi su me? Akwai wani babban ɗan ɗariƙa a Kano, shi ke saukar da Inyas in ya zo, mai kuɗi. Wata rana mun dawo da malam, sai ya ji labarin an yi rasuwa a gidan shi, sai 'yan uwan shi daga ƙauyensu suka zo gaisuwa, su ma suna komawa suka yi haɗari, su ma suka mutu. Muna saukar airport, malam ya ce a biya gidan shi a mai ta'aziyya. Daga ni sai shi sai malam, Allah shaida ran tashin kiyama. Sai malam ma yana mai ta'aziyya yana cewa eh, sai ya ce wa malam, wallahi mun san abin da kake wa'azi kai, wallahi mun san shine gaskiya, amma mun yi nisa ne. Shahid, wannan ɗan ɗariƙa ne wanda ake abubuwan ɗinsa, amma malam ya ce a mai me? A jiya mai ta'aziyya, kuma ya ji daɗi, kuma ya yi kirarin ga gaskiya. Nan ba Malam Nasir Kabara ya zo nan ba? Wa yake nan lokacin da ya zo a cikin kunan? Kana nan a cikin masallacin? Muhdarmin kenan. To, shi ma'anan ya ce, amma abin da kake faɗa gaskiya ne ko? Wannan ya nuna maka dukkansu sun yi ikirari sunna ita ce, kuma bid'ar da suka yi sun yi watsi da ita, sai dai me wani dalili ba su iya fitowa su gaya wa mutane wannan, Allah yuhasibuhum alaiha, amma mu za mu ci Allah ya gafarta musu. Domin rajulun yaktumu imanahu ne dan wani dalili, in ba ka sa kashe shi. Akwai wanda lokacin je ce ba bauta wa Allah da tafi, wa ma kana salatu min albayti illa muka'an wa tasdiya ko wace ba bauta wa Allah da tafi, balle kusa ganga, ya ce kusa bandiri, ya ce ku bari, kuma ya ce Allahumma fashhad, ku bari, Allahumma fashhad. Bayan yayi haka shikenan, daga ƙauye daga mutane suka ce kai ne ka sa mahaifanmu duk sun mutu a kan shi. Aka fito da shi, suka kawo doki ya hau, aka miƙa mai sai ka shafa. Sai da yayi, in ba haka ba rayuwar shi. Saboda haka wani lokaci in malamin ya ɗora mutane akan wani abu ya aka yi nisa, aka yi nisa, shi da kanshi in ba wani taimakon Allah ba bai iya ma fitan, domin wurin fitan ma za su kashe shi. Saboda haka mu bi mutane na a hankali da Allah, ba tsanani tsanani ba baki yake ba. Kai kanka baka san yadda zaka mai, baka san da zaka kare ba, baka sani ba. Saboda haka mu bi mutane hankali, mu nuna musu addini na gaskiya, ka mu fahimtar da su ba tare da kuma mun sahaha aqidar su ba. Allah shirya da mu. Wannan wa'azi nake ma wayannan masu hayaniya a cikin abun nan, hayaniyar banza. Sun samu dan sun samu al'umma jahila ko ku ba ta da wayo. Mu rashin wayo mu ma'ruf, kun sani dai ko? To sai samu al'umma su ta rudar da ita. Allah shirya da mu.
Hatta kiristoci manya sun zo wajen malam, malam ya faɗa musu su musulunta, suka ce su ma abin da malam yake faɗa gaskiya ne.
Eh, su Peter Jatau ne ko su wani, ai da yawa suna musulunta, suna jifa abin da ake yi, suna musulunta, amma ka bi su da hankali, bil husna wal mau'izatil hasana wa jadilhum billati hiya me billati hiya ahsan. Allah ya faɗa haka. Saboda haka yau kun ga Iran, Saudi Arabia, Pakistan, Turkey, kun ga wannan ƙasashen guda huɗu yau ɗin nan da za su haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'an, To Turawa za su fara zawo a wando. Kun gane abin da ke nufi? Turawa za su ga zawo a wando, domin da rarrabuwanmu ne suke samun su shiga su yi arziki, su yi ƙarfi. Yau man da ke Iraq, man da ke Iran, man da ke Saudi Arabia, da ilimin kere-kere da ke Pakistan da Turkiya, in an haɗu muka zama wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Haba, yau ina zaka ji Isra'il ta gushe. To yau muna ƙoƙarin sa'ayi, malaman duniya ku zo mu fara fahimtar junanmu domin a haɗa al'umman nan ta zama menene, tsintsiya maɗaurinki me? Wani sai ce a'a, wayancan yan kaza ne, yan kaza ne. Kai ba yan kaza bane, ku ba yan muwalatul kuffar bane, ku ba yan muwalatul kuffar bane. Cin ku da shan ku da komai na kafurai, kuɗin ku wurin kafurai. Wannan ba aibi bane, wannan ba kafirci bane. Ya yasubbuna sahaba, eh mun ji yasubbuna sahaba, wa kunna mu ma ahlus sunna kunna nasubu Ali bin Abi Talib. Kun san Abdullahi Umar bin Abdul Aziz shi hana da an hau minbari, Ali bin Abi Talib aduwallah, aduwallah. Su kuma suna cewa Aisha, Abubakar aduwallah. Wato two fighting ne, shi ana fighting, sunna na me? Sai dai mu Allah ya muna rahma, Allah na fitan muna masu gyara mu. Sai aka yi khalifa Umar bin Abdul ya ce kai ku bari, ai Aliyu sahabin annabi ne, Aliyu abun annabi ne, ku bar zagin shi, ku bar la'anar shi. Amma su ɓangaren su fa an samu wani ya fito ya hana? Ba a samu ba sai kwanan nan lokacin da Ayatollah ya fito. Ku je ku yi bincike, ban ce ni ba, ku je ku yi bincike. Da ya bayyana ya hana su zagin sahabai ko bai hana ba? Ku je ku yi bincike.